Zancen zuci.
Madina Record.
Zancen zuci da tunani ne yake tashi, haka zan kwanta da shi barci, har tunani yayi mun over sanadin zancen cikin zuci. Ah, zo zauna gefe na, zo zauna. San samu suna asali ya fi sura ya fi kyalkyali, dai maganar ƙwarai ake, soyayya ta fi kwandala. So ya fi gaban hawan jini, tun da shi baya da magani, har yau likitan sa'ar rasa mai kala da yawa ya kwalkwala. Sarki har maɗiyan sarki, inda so ya bani mamaki, dukiya a gare su ga daula, sai so ya hana su walwala. So ne ke sanya murmushi lokaci ɗaya ko ana fushi, wa ayo kuwa bai iya masa tunda ya halakar da ɗan dila. So da fi mai ratsa zuciya, mai sanya zaman guri ɗaya, ba sukuni in ya harbe ka sai ka ɗaura ƙawa da damuwa. So idan ya kai na gaskiya, ba ka shan wahala da yafiya. So bai duban dangantaka ko kasancewar ka ɗan uwa. So baya a duba dukiya, haka baya duba shariya. Hauka mai sanya nutsuwa, so baya kyala mantuwa. Mai san ka idan ka mai hani, ko da kwa yana da aljani, zai guje wa dukan abin da zai iya saka hali na ɗimuwa. So kan haifar da kwarjini ga masoyi ka ji ka gani, fargaba ta hana ka bayyana masa sirrin na damuwa. Mai sa alkunya har aji, an kasa a nuna jan aji, so babu ruwan shida faɗa ko bakar maganar da ta fito. Babu ya sai ido ya ce ciko, shi so ya gaji sammako, tun da safe ya fara kwankwasa maka zuciya kai ta ambato. So ne wataran cikin dare za ya sa zuciyar ka yin gare, sannan sai ka ji wata gangara kan kunci kamar zubar ruwa. Zafi ta mukar wutar kara, sanyinsa kamar na kankara, dole kanwar na ki tambaya, ka ji ba a masa turjiya. So ciwo mara magani, tun mutan da har na zamani, ya gagari masu tambaya, laƙani na sanu na juriya. Tsuntsaye na ga hasbiya, a samani yana ga kurciya, so ne ya saka suke jidan gina yar sheƙa ta kwanciya. Dabbobi na jiyo suma, lamarin sogun ya girma, har da gema na barin fada, dan Halima yakan yi yafiya. So ne zai zo farar ɗaya, zunguri ya yi wa zuciya, shi'umin abu tambaya kaji, so ba a masa kariya. So yakan sanya mantuwa, kiɗima ta haɗe da ɗimuwa, baƙunta ba ta mai burki, bai san wasa ba ko ɗaya. Sai ka samu mutum mai haƙuri, so ya sanya shi tunziri, Laila Majanun a tarihi, soyayya sun yi na ɗaya. Gun azaba ya fi kaskare, so ba a masa yar kure, sanadin so wasu har guba suka sha dan shaida gaskiya. Makaɗa na masa hidima, ga mawaƙa na ta yi suma, waƙar su baƙi da diga, kullum sai ka ji sabuwa. Baruwan shi da inda ka fito, a Kano kake ko a Sokoto, addini ko kalar fata, ba su hanna ya samu karabuwa. Shi so bai san kawaici ba, kyara.
Ba za ya hanga ba, dan ana ce yana da ƙwarzaba, da kalata ya fi gobuwa. Raɗaɗin so ya fi jan kurji, ya fi bashi gun zama hanji. Manya har yara shiga yake, zuciyarsu ta kwana yin jewa. So yakan sanya taimako, makararre ya yi sammako, shagalalle ka ga ya kame, so ya sanya shi nutsuwa. Wani sai ya baka tausayi, ya sauya masa yanayi, zaka mai kwalla da jin irin yanda so ya saka shi makuwa. Zakurarsa kwatankwaci na ɗa, gashi mai yanayi da tarwaɗa, guriko nasa dole sai da san ya kula bai jure mantuwa. Duba shuka inda ban ruwa, ganye na ta yafi yaɗuwa, jarumi shaidar sa haƙura, sandaransa ya samu ƙonuwa. So shi ke sa maza kishi har su gagara fidda numfashi, raɗaɗinsa akwai nukwar kusa, zafin baya misaltuwa. So sartse wanda bai biɗar izini kafin ya shimfiɗar, da mazauni ne cikin ruhi, ya yi mulki sanda du ya so. Zancen zuciya ƙare, yau na daina makuwa, nai dace na soyayya.